A Nijar yanzu haka jam'iyyun siyasa na ƙulla ƙawance domin kawo goyon baya ga ɗan takarar da suke so ya samu nasara a zagaye na biyu na zaɓen shugaban ƙasa, wanda za a yi a ranar 21 ga wannan wata, wanda kuma za a kara tsakanin Bazoum Muhammad na jam'iyyar PNDS Tarayya da ke yin mulki da kuma Muhammad Usman na RDR Canji. Kowanne daga cikin waɗannan ya samu goyon baya daga ƙawance da jam'iyyun siyasa. Sai dai da alama daga dukkanin ɓangarorin na adawa da na gwamnatin akwai magoya bayan su da ba su amince da ƙawancen da aka yi ba. Me wannan ɓaraka ta ka iya zama ga 'yan takarar guda biyu a zaɓen na shugaban ƙasa? Menene dalilin da yasa aka samu jinkiri wajen yin ƙawance hasali ma tsakanin manyan jam'iyyun siyasar da ake wa kallon masu iya ba da nasarar samun rinjaye a zaɓen? Wannan da ma wasu tambayoyin su ne za su kasance maudu'in ra'ayin malaman na yau. Waɗanda muka gayyato a kan layi akwai Asmanu Muhammadu, kakakin jam'iyyar PNDS Tarayya. Akwai Kane Kadaura Habibu, jagoran haɗin gwiwar jam'in siyasa na ACC masu ra'ayin canji da ke goyon bayan ɗan takarar jam'iyyar RDR Canji, wato Mamman Usman. Akwai Gamba Isufu, shugaban matasa na MNSD Nasara reshen Maraɗi, ɗaya daga cikin manyan jam'in siyasar da ke mara wa ɗan takara Bazoum Muhammad baya. Akwai Dr. Gambo Alhaji Sani, ƙwararre a kan kimiyyar siyasa. Ni kuma ni ne Abdulrahman Hassan nake maku sallama a cikin wannan shiri. Malamai, barkanmu da haka, barkanmu kuma da sake saduwa. Mana maku matuƙar godiya da ku amince a tattauna da ku a cikin wannan dandali.
Barka kadai.
To madalla. To madalla. Zan soma da kai Asmana Muhammadu, kakakin jam'iyyar PNDS Tarayya. Gashi jam'iyyar ku ta ƙulla ƙawance da jam'iyyu da dama, daga cikinsu har da jam'iyyar MNSD Nasara da kuma a Jamhuriya, bayan an kwashe dogon lokaci. Shin yanzu kun riga kun gamsu da irin yadda kuke samun magoya baya?
Eh, ƙwarai kuwa, ƙwarai ma ina tabbatar maka da cewa Malam Abdulrahman, jam'iyyar PNDS Tarayya da ƙawancenta sun gamsu kuma suna ƙara gamsuwa. Dama a ita jam'iyyar PNDS Tarayya abu ke jam'iyyar MNSD ce, tare muke mulki. Har bisa zancen da nake maka na yau, akwai ministocin MNSD cikin gwamnatin Brigi Rafini wadda shugaban ƙasa Issoufou Mahamadou ke jagorancin ƙasa. Akwai ministoci na jam'iyyar Jamhuriya wanda a cikin gwamnatin nan suna ciki, duk da shugabannin sun je takara ta shugabancin ƙasa. Don hulɗar mu mai kyau ce kuma zama na girma da arziki aka yi.
Akwai bayanai da ke cewa sai da kuka yi ta tagurza sannan aka cimma wannan yarjejeniya ta kawance tsakanin ku da MNSD da kuma Jamhuriya.
Ina so in tabbatar maka da cewa abin da ka tsaye ku dama doka ta ba da izini, ba kamar farin ba ne. Jam'iyyar MNSD da jam'iyyar mu da kamu da sauran duka jam'iyyoyi sun dakata suna jiran kotun koli da kula da tsarin zaɓe, ko in ce kula da harkar zaɓe wanda ake ba kurkusunal, ta ba da sakamako na ƙarshe, sannan kowa da sanin matsayin shi. Yakan yi wannan zaɓen a soke shi ko a bar shi, dukan ba mu labari ai. Amma da kotu ta amince da zaɓuɓɓukan da aka yi kuma ta ba da sakamako mai alheri wanda ya yadda da sakamako jam'iyyar PNDS tare ta samu da sauran ƙawancenmu, sai ya haɗa mu. Ka gani ai radda aka ba da sakamako wasa fake, duka wannan jam'iyyoyi suka ba da haɗin kai na mu tafi tare. Kenan mun san da akwai waɗanda suke 'yan uba ne dama, waɗanda su abin da an nasu ai mun ka lura yau cikin kafofin watsa labaru musamman na zamani ba a komi illa sakin President Sani Umaru a cikin wannan tahiya, kuma mun san masu wannan aikin, an san su wane ne, saboda ai yancin amana na su suka fara cin amana.
Gamba Isufu, shugaban matasa na MNSD Nasara reshen Maraɗi, kun riga kun ba da goyon baya ga jam'iyyar PNDS Tarayya, amma daga cikinku akwai wasu waɗanda ke da wani ra'ayi. Me yasa aka samu irin wannan baraka?
To, alhamdulillahi, na ji daɗi wannan tambayar kamar ni Abdurrahman Hassan. Eh, gaskiya ne, jam'iyyar MNSD ta goyi bayan ɗan takarar PNDS Malam Bazoum Muhammad ga zagaye na biyu. Gaskiya ne. Tunda a ka'idar mu, a dokokin partin mu, na farko ba ka shiga cikin parti MNSD sai ka da dokokin parti, shine article 82 ke gaya wannan magana. Sai ka da dokokin shi da dukkan abin da za a faru cikin wannan kundi za ka yarda da shi. Na biyu kuma, in na ɗauki aya doka ta 56, aya ta 5 cikin wannan aya doka ta 56, an ce Bureau Politique National, kamar ko jam'iyya gaba ɗaya, ita ke da incin, ita ke yankewa ta zartar da alliance da za ta yi da wani parti, ko ta yi fusion, ko ta game ta nani da wata parti su zama parti guda. To, an samu tirya cikin jam'iyyar nan tamu, fi sabilillahi. Magana ce muke yi ta gaskiya. Tirjiyar da aka samu na farko, ita uwar jam'iyyar nan ta aiko da cewa kowace jiha ta goyi ta gayi ra'ayinta, ina take so a je, RDR Canji ko PNDS Tarayya. Mu dai zan ɗauki huskan Maraɗi, inda na sani, inda nake. Mu huskan Maraɗi, abinda muka tseda mu gaba ɗayan mu a je RDR Canji. Komin 47 wanda suka yi Maraɗi, an tambayi ra'ayin kowa, suka ce sun goyi bayan a RDR Canji. Kuma shugabanmu wanda aka ce Mazane da Sabo ya yi tsaye bisa kan abin da zaɓin da Maraɗi ta yi, don na ina iya cewa ya yi jan namijin ƙoƙari, kuma an yi ta ganin laifin shi. To, ka a ga laifin Zanedu, laifin ja a mara za a gani, cin da ita ce ta ba Zanedu wannan zaɓi. Abin da yasa aka yi tirjiya cikin wannan tahiya, shi abokina Asmana, duk da yake na san shi, bai san da ba, ina zuwa ya mai ba magamu ba. Fi sabilillahi, jam'iyyar nan tasu ta PNDS Tarayya, a farkon tun aka ɗauko alliance ta farko, Muhammad Isu ya kama mamu, muka zo muka yi cohabitation, muka sa mamu Usman Hama Ahmad zama prime minister, shi zama president kyan assembly. Wannan ba manta da haka nan. Shi ma Mamman Usman ya yi nashi ƙoƙari a lokacin da aka zo da shi da Muhammad Tanja, Allah ji kanshi, Allah gafarta mishi, ya kama mamu kama har su biyu, kuma ya zo kama Masaini shekara 5 aka yi adawa.
To amma menene dalilin mutane ku yi mulki da su shekaru 10 kuma ku zo ku riƙa aza ayar tambaya game da cewa ku ba ku amince ku ci gaba da tsaya da su ba?
Nan zan gayi wani abu. Matsalar da ake samu tsakaninmu da su da 'yan uwanmu masu mulki PNDS Tarayya, fi sabilillahi mutane ne wanda ba su da alkawali.
To amma ai yanzu kun riga kun amince, jam'iyyar ku, kwamitin gabatarwa na jam'iyyar ku ya amince a cewa za ku rufa ma jam'iyyar PNDS Tarayya baya.
Duk wanda ke jam'iyyar MNSD, to wannan article 82 ya ci sami dole abin da o jam'iyya ta doka dole ya da shi.
Ko za ku bayar da kai wajen yaƙin neman zaɓe na ganin cewa an zaɓi shi ɗan takarar na jam'iyyar PNDS Tarayya, ba za ku zame ba?
Tuna jam'iyya ta ba da wannan, duk wanda ya san wannan doka dole ne ya bi wannan. Kuma wanda ya ga dama ra'ayin shi ne, ba a cila samu kowa. Ra'ayin kowa nashi.
Kenan da manakisa da biyu kenan.
Ni ba za ni cewa da manakisa ba, ai kana ganin cikin rozo sosiyo mutane wasu na ta nuna hushinsu a hili game da wanga alliance da aka yi, wadda ba a taɓa samun matsala ba a haka ba. Ba ina cewa ba ni ina ba da umarni ne, a'a, ka abu wa jam'iyya. Ni na san dokar parti kuma ina bin dokar parti.
Kane Kadaura Habibu, jagoran haɗin gwiwar jam'in siyasa na ACC, na ƙawancen ACC. Kun yi tsammanin cewa za ku samu goyon bayan waɗannan jam'in siyasa na MNSD Nasara da kuma Jamhuriya, amma daga baya abu ya zo haka suka bi sahun bayan a jam'iyyar PNDS Tarayya. Wato wannan na nufin kenan tun yanzu kun riga kun sare kun faɗa a zaɓe?
To, alhamdulillah dai, godiya ta tabbata ga Allah, kuma tsira da aminci su ƙara tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To, abinda muke so ku gane a yau, komi ya ƙare. Menene komi ya ƙare? Don da duk wanda ke bin Muhammad Usman ya nuna kanshi, kuma duk wanda ke bin Bazoum ya nuna kanshi, kuma 'yan Nijar yau sun tabbata cewa su wane ne cikin jagororin siyasa ko cikin 'yan takara, su wane ne suka yi kishin ƙasar wagga tamu ta Nijar, su wane ne suke su ga an samu canji cikin ƙasar mu, su wane ne suke so su ga an ci gaba. Me yasa ni ga haka nan? Kamar in ka duba ka gani jagorancin da jam'iyyar siyasa PNDS ta yi.
Yau dai shekara 10 suna riƙe da milkin Nijar da ita da jam'iyyoyin siyasa masu kama musu. Sun yi aiki daidai gwalgwado, mai amma an yi ɓanna da yawa, sabida an yi abubuwa wanda suna nuna cewa ba ƙasa aka sama gaba ba, wani abu can aka sama gaba.
Kana magana cewa kuna nema a zauna lafiya, ku ba ku da rinjaye, Mamman Usman baya da rinjaye a majalisa, ba shi da kansiloli. Shin ya kuke ganin za a yi zauna lafiya ko da shi ya samu waɗannan goyon baya na sauran jam'in siyasa? Ba ka ganin cewa za a faɗa cikin irin rigingimin da Nijar ta faɗa a 1994 lokacin Mamman Usman na shugaban ƙasa baya da rinjaye a majalisa, abubuwa da suka dame wa Nijar?
Kun san ita demokaradiyya tana da wani tsari nata na daban. Shi iko da kake ganin shi an ba kowa sashen da zai rikewa. Shi Muhammad Usman yanzu zancen da muke yi nan ga ina sa tsammanin bisa kan zancen shugaban kasa ne muke yi, ba zancen 'yan majalisar dokoki ba. 'Yan majalisar dokoki ko zauren shawarar su, shi wannan wani zance ne na daban, wani iko ne na daban da mu nan a nasarance muke ce ma.
To amma shugaban ƙasa ba zai samu damar yin cikakken mulki ba in ba ya da rinjaye a majalisa, babu shugaban gwamnati akwai matsala.
To ai ka san shugaban kasa ya kamata ya aiki ne da 'yan majalisar dokoki masu adalci, masu tausaya ma talakawa, wanda sun zo ne ba da sunan jam'iyyar siyasa su ba a cikin zauren shawarar nan na majalisar dokoki. Sun zo ne da sunan su kama a kafa dokoki na ƙasa a yi aiki. Kuma aikin ɗan majalisar dokoki shine kafa dokoki na ƙasa masu inganci wanda ya kamata a yi aiki da su don a ci gaba. Kamar abin da ya kamata mutane su gane, shugaban ƙasa na mutanen da suka yi rinjaye ne a majalisar dokoki ko ba nasu ba ne ba, in har dai mutane suna magana ne da sunan ƙasa kuma da sunan talakawa da sunan ci gaba, bai kamata ba a ce wannan ya zamanto wani ƙalubale ko cikas bisa kan tafiyar da mulkin ƙasa.
Dr. Gambo Alhaji Sani, kai ƙwararre ne akan sha'anin kimiyya na siyasa a Nijar. Me kake karanta game da irin abubuwa na siyasa da ke wakana yanzu haka na ƙawancen da ake ƙullawa da dai irin saɓanin ra'ayukan da ake samu tsakanin jam'in siyasa da magoya bayansu akan inda suka dosa? Kana ji na?
Ina jin ku, ina jin ku.
Ba ni jin ka da kyau ni. Kama wani abu na ka.
Jin ku, kuna ji na? Kuna ji na?
Wallahi ba na jin ka da kyau, ka hita daga wani wuri, wurin ba a jin ka da kyau. Asmana Muhammad, kafin Dr. Gambo Alhaji Sani ya ba da martani game da irin tambayar da aka yi masa, shin me za ka ce game da irin korafin da sauran abokanan tattaunawa suka yi akan jam'iyyarku?
To abin da zan badawa, shi wannan tsohon kandida kamar Monsieur Kadaure, shi sai in ce deja 'yan Nijar ai sun jingine shi, sun jingine shi don ya yi takara a cikin sahu na farko cikin mutum 30, kuma ya ga matsayin shi, ko in ce gurufkin su ma sun ga matsayin su inda 'yan Nijar suka jingine su, bisa yadda suka yi kamfani ta gwada cewa jam'iyyar PNDS tarayya da wanda suka yi mulki a yau ba su gyara komai ba ƙasar Nijar, inda muke ma Allah godiya al'ummar Nijar sun gwada ma 'yan Nijar lalle da lalle aikin da jam'iyyar PNDS tarayya ta yi da ƙawayenta aiki ne na alheri kuma da aka amince da shi, musamman a cikin karkarar da ya hito cikin departamentin Filinge. Sai in ba da misalin sabon hanya da aka yi daga Filinge zuwa Abala, Abala zuwa me aka ce mashi, ya yi kowa sanin wannan zone wanda tun da aka yi Nijar ba a taɓa yin kwalta sabuwa ba a wannan misali na farko kenan da ni ba da cikin zone kin da shi ya hito, dan kuma matsayin shi na injiniya wanda ya san menene ake ce ma hanya ko gine-gine wanda aka yi ma al'ummar Nijar. Wannan shine ni ka amsa ta farko. Na biyu, aboki na Amnesty ya yi zancen cewa asha ba da tsammanin akwai wata jam'iyya yau da za ta hitowa ta ce jam'iyyar PNDS tarayya ba ta da amana. Ban tsammanin haka nan. Amma a cikin tahiya ba za a rasa cikin mutane, ba za a rasa mutum guda zuwa biyu zuwa uku cikin mutane Sai an samu rashin jituwa tsakanin wani da wani.
Ana maganar cewa kuna walakanta su jam'in siyasa da kuka yi kawance da su, waɗanda ba sa jin daɗin tafiya da ku.
Amma a ba gaskiya ba ne, ba gaskiya ba ne. In kan lura, tun da mun ka fara ƙawance, tun da muka zo a 2016, jam'iyyar MNSD ba ta kama ma shugaban ƙasa Issoufou Mahamadou muka samu mulki. Amma kiran da shugaban ƙasa Issoufou Mahamadou ya ma jam'iyyar MNSD da magabatanta da suka zo, mun zamna girma da arziki, kuma mun zamna lafiya da su. Sannan makamai an ba su fiye da waɗanda suka kama ma shugaban ƙasa Issoufou Mahamadou. Kuma muna mutunta magabatansu, musamman President Seini Oumarou. Irin yadda muka mutunta shi a jam'iyyar PNDS Tarayya, ba ni tsammani a cikin jam'iyyoyi waɗanda suka taɓa aliyansu da shi can da suna mutunta shi haka. Sannan magana ta biyu nake son mutane su sani, wanda ke neman kwanciyar hankali. Azuka Daure ya ce 'yan majalisa ba su ake zance ba. Ina mutumin da adda ilimi, ka daure mai ilimi kake, ya kamata kai aiki da iliminka kuma da yadda siyasar duniya take ciki. Ai ko Amerika, idan jam'iyya ba ta da rinjayi ba ta iya aiki. Ko Amerika, waɗannan mutane da suka san su kawo Muhammad Usman da ɗan majalisa guda bakwai wanda ke kama mashi, suna ɗan majalisa guda 19. Waɗannan mutane abin da suke nema, suna son su kama Nijar tashi hankali. Saboda haka muke godiya ga MNSD Nasara da kuma Jamhuriya da sauran ƙawancenmu waɗanda suka sa Nijar gaba, suna neman kwanciyar hankali a ƙasar Nijar, suna neman Nijar ta zauna lahiya, sannan kuma mu ci gaba da yi ma ƙasar Nijar aiki, ba neman cece kuce ba. Mun gane waɗannan mutanen da ke neman kawo tashi hankali a cikin Nijar. Mun san su wane ne, kuma 'yan Nijar sun san su wane ne. Tsakanin Hama Amadou da Muhammad Usman, ai an san su wane ne, ai mutanen Nijar sun san su, sun zamna tare, an yi cohabitation tare wani lokaci, an yi zoman zamani da karan zamani, kowa ya san da haka, ba amince da wannan abubuwan ba.
Gamba Isufu na MNSD Nasara, shin yanzu kenan idan an zo wannan zaɓe, me za ku ce ma jama'ar ku, magoya bayan ku, dangane da wannan ƙawance da aka yi?
Na farko dai za na maida ma abokina Asma na magana. Abin da sa muka wannan magana, magana ce wadda take a yini kowa santa. Za na bashi dan misali kaɗan zuwa biyu zuwa uku. A lokacin nan shugabanmu na jam'iyyar mu Hussein Umar ya yi takarda cewa yana so Brigi Rafini, shi da ke jagorancin wannan ƙungiya da ake cewa CNDP, Conseil de Dialogue Politique, wanda ake zaman zauren shawara na 'yan siyasa da a tattauna a hidda wata matsaloli da a hito matsaya guda ɗaya. Wannan shugaban mu ya wannan takarda, sai porte-parole kinsu na MRN wanda ake ce ma Alkasum Hindatu. Shi ya maida mun martani, ni ina takardai wanda ya ce MNSD da APR da wani mai goya ma MNSD baya ba su kai kofi guda ba cikin MRN ba masu goya ma gwamnati baya ba. Da haka nan da wani matsayi za a kira. Na farko shi ba shi aka aika ma takardar nan ba. In muka ɗauka magana ta biyu, yau duk ministorin da aka ba da, akwai ministorin da suka takara na wanga dubtoci da aka yi. Dole mutum ministar zai takara sai ya aje matsayin nan nashi ya je ya takara. An aiko ma partin MNSD su ba da mutanen da za su ramfalasan wannan wurare da yake matsayin mu da ke sunan mu da sunan MNSD. Dan ba na man cewa muna da ministar kusan shidda cikin wannan gwamnati ta shugaban kasa Muhammadu Isu, wanda muna da guda ministar shidda. Ministar huɗu suka ta yi neman kujerar dubti. Mun ba da mutanen nan a canza, babu ɗaya wanda aka canza. Guda ɗaya wanda ma ya kamata a ba da nan da sunan Maraɗi, sai suka ba tsohon ministar kin wanda ake cewa Abdulkadir Tijani, wanda suka yi parti falala. In muka ɗauko huska ta biyu, yau shugaban Hussein Umar da ya aika takarda kotun tsarin mulki yana neman a yi mashi bayani dalla-dalla bisa kan takaddamar da ake bisa kan nationality ta shugaba Muhammad Bazoum, har yanzu aka yi rijitin wannan tambaya da muka yi.
Me yasa sai ku kaɗai cikin jihohi guda bakwai na Nijar, Maraɗi ce kaɗai kawai take amincewa a bi bayan PNDS Tarayya?
Oh, to wannan magana ni na samu wasu jihohi sun kirawo, sun ce su ba zaɓin da aka yi masu bincin da mu dai zaɓin da muka yi ne na mara shi ne muka gani ya cancanta a samu canjin nan, amma tun da ita jam'iyya ta nuna ga inda ta nufa, To dole ne duk dan Maraɗin wanda yake MNSD ya hankura da wannan sakamako da ya haɗu mashi haka nan bakatatan.
Ka daure kane Habibu, bisa ga dukkan alamu a haɗin gwiwar ku da kyar zai iya tunkara ko kuma zai iya fuskantar waɗannan jam'in siyasa waɗanda dama a rubuce an riga an san cewa don mai neman mulki idan ya samu wurin jayan goyon bayan jam'iyyun siyasa irin su MNSD da su jamhuriyar, to da wuya wani ya kalubalance shi. Shin ko kana ganin za ku iya sauya wani abu?
To alhamdulillahi, ina ganin za mu iya sauya wani abu saboda ni. Saboda kaga dai yanzu wannan cikin wannan muhawara da muke yi da shi Malam Gambo da shi wancan wanda ya fara magana dan PNDS, in kaga alamu kamar ma babu jituwa ta kirki har yanzu tsakankanin su, kuma haka ne za ta zama saboda sun gayi sun ce ba su da amana. To ni abin da nake so ka gane, rishin riƙe amana wannan na PNDS bisa kan shi ne mu za mu yi umarni zuwa ga wurin talaka da suka san cikin abin da ake, kuma da suka san su ne ke wahala ba su jagororin siyasan ba. Abin da muke son ka gane, ka gani yanzu shekara 10 kenan ɗai bayan ɗai kullum Nijar ce ta ƙarshe kutal cikin sahun ƙasashe na duniya duka gaba ɗaya. Bayan haka nan ba mu da tsaro mai inganci. Ya yi zancen ni mutumin Filinge ne, in an yi hanya mai shiga cikin Filinge ta ratsa ta tafi hattawa, abinda so ya gai ya ce yanzu haka mutum ba zai iya zuwa wani wuri ya je ya zamna ba lahiyar shilau saboda babu tsaro mai inganci. Mai gari nawa aka yanke, talakawa nawa aka zo aka kashe, jagororin wannan ne ake cewa yan dakarun tsaro nawa aka kashe cikin jihar Filinge. Ni kan kaina da nin nemi shugaban kasa, akwai wurare cikin 100 ko 30 ban samu na tafi wurin su ba saboda babu tsaro mai inganci. Duk inda nake tafi su jami'an tsaron da kansu ke cewa ba a iya tafiya can. Shi yasa ma sakamakon da yake ganin cewa wai matsayi ne wanda su ɗan ƙasar Nijar suka bamu, shi ne yasa ba mu samu sakamakon na kirki ba, saboda ba mu samu damar mu mu yi aikin siyasa ba, mu ga talakawa inda suke saboda babu tsaro mai inganci. Mu mun shigo siyasa ne ba dan komi ba, saboda mu yi yanda su ba su samu su kai ba, shine mu yi aiki da ra'ayin talakawa na Nijar. Ka saurari shi wancan na Gambo na MNSD, ai ra'ayin da talaka suka bada daga ƙasa ba shi bane aka ɗauka. Kuma na san da kai ɗan jarida ne, kuna nan kuna samun labari bisa kan abubuwan da ke faruwa. Wannan gani ba zaɓe ba ne za a yi bisa kan ra'ayin jam'iyyoyin siyasa, zaɓe ne za a yi bisa kan ra'ayin talakawa na Nijar. Kuma mun yi imani da talakawa na Nijar za su fito tafifi ranar zaɓe, za su fito su zaɓi ɗan takara Muhammad Usman, kuma za su fito su kawo ma mutanen Nijar canji cikin tahiya wannan wanda mu mun san ba ta gyara mu, shi ne ya sa muka shiga siyasa.
Asmanu Muhammadu, ka da irin abin da Kana Kadawar Habibu yake bayyanawa cewa za su yi nasara?
To, kana Kadaure Habibu, zancen da ya yi, ai zance ne wanda ina tsammanin irin na 'yan mata amarya. Mini ne haka nan? A ƙasashen da ke kusan mu, kamar ƙasar Mali, an yi duba inda fuska tsaro ne babu ƙasa Mali. Bakin iyakan Nijar da Mali da tsakanin iyakan Mali da Burkina Faso babu soji guda na Mali. Sojojin Nijar na suka kare ƙasar Nijar da ƙasar Mali. Shi duba shi abin da ke faruwa a Najeriya, babban ƙasa, da abin da ke faruwa a Nijar ɗaya ne.
Ana swace-swace na kuɗi, amma kuma gwamnatin ku ba ta yi maganin wannan abu ba.
A'a. Me yaka nihi ana sacen kuɗi? Ina sa in tabbatar maka da cewa an kafa ƙungiyoyi wanda ya kamata su kula da zancen sace kuɗi. Mun tabbatar da ayyuka na zancen sace-sacen kuɗi, abin da kake nihi kamar cin hanci da rashawa, an yi kokowa, ana cikin kokowa, amma mun san kokowa bata isa ba. Dan shi muke neman ci gaba saboda a samu waɗannan sace-sace da mutanen Nijar suka riga suka saba da su tun lokacin waɗanda shi ka daura ke son ya kama ma a yau. Ƙasar Nijar saboda tana ci gaba, akwai harkoki cikin ƙasar Nijar. Biro da gare shi. Ai ta fuskar biro da kenan ya samu ayyuka hal ya samu damar tahiya neman shugabancin ƙasa. Saboda tabba idan baka da halin neman shugaban ƙasa, baka da neman shugaban ƙasa. Saboda haka ina son ka daura shi sani, Nijar muke, 'yan Nijar muke da mu da shi duka. Kowa ya san matsayin shi a garin su, kowa ya san matsayin shi a ƙasar su, ina nuhin a jihar su.